Kasuwar mawaƙa. This is part 2, batu akan talakan Najeriya. Allah ka ba mu sauƙi. Talaka, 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 kai haƙuri talaka, talaka, bawan Allah talaka. Rayuwa ta duniya wallahi akwai shan wuya. Ka duba yadda talaka ke shan wuya Najeriya. An hana shi duk abin da za ya zauna lafiya. Ko ina kashe shi yau ake dare da safiya. Ɗan uwan mu sun zamo ya mujiya a duniya. Ana kashe su ko ina, suna gudu a duniya. Ba abinci, ba kuɗi a gwamnatin Buhariya. Waɗansu na yabo kawai saboda wasu shamiya. Ɗan Buhariya, 'yan Buhariya, 'yan Buhariya, kai 'yan Buhariya, 'yan Buhariya, 'yan Buhariya. Idan uwar ku ce ake kashe ta kwaɗiya, ku faɗi gaskiya. A yau kuna ta fariya, ba ku san faɗa wa shugaban mu gaskiya. A gyara ayyukan ƙasar mu, gashi kun iya, kuna sharholiya, kuna ta cashiya, 'yan ƙasa suna wuya. Ku duba yadda 'yan uwan mu ke gudu a daji, ba abinci, babu magani gami da agaji. Kaɗan tuna ɗan uwa abin da suke ji, da a ce kai kake gudu a cikin daji, ko mahaifiyarka ce take a cikin daji, ko 'yan uwanka ne suke a cikin daji, ko ubanka ne yake gudu a cikin daji, babu agaji, ya zaka ji? Me zaka ji? Haɓa ɗan uwa, kai ɗan uwa, ana kisa cikin ƙasar ka, kai kana yabo. Me shugaban ƙasar ka ne kake yabo? Me aka baka? Lafiya ya baka koko dai wani rabo? Har ake kisa ƙasar ka, kai kana yabo, kana yabo ga shugaban ka, ba abin yabo. Shugaban ƙasar mu wanda baya da kishi, ana ta karkashe ƙasarsa, baya kishi, baya da haushi. Da a ce 'yan uwansa ne ake kisa, ko a ce 'ya'yansa ne ake kisa, ko a ce matarsa ne ake kisa, ko hadamansa, ko dukiyarsa, zaka ji ko za ya yi batu akan ƙasa? Fata na ga wanda ke yabo akan Buhari, Allah ta gare shi 'yan ta'adda sai hari, ya ɗan ji ɗan abin da al'umma suke fari, sansu zai bari, ya basu zai bari, gobe ya faɗa wa 'yan uwansa 'yan gari. Talaka, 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 bawan Allah talaka, talaka, kai haƙuri talaka, talaka, kai haƙuri talaka, talaka, bawan Allah talaka. Alhaji Suwa, kasuwar mawaƙa.